إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، إن أصدق الحديث كلام الله، فإن خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah wanda ya nuna mana wannan maraice na Asabar a 1 ga watan Rajab, watan bakwai kenan, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1445, wanda ya daidai da 13 ga watan 1 miladiya shekara ta 2024. A ci gaba da karatunmu na wannan littafin mai albarka na Nailul Autar fi sharhi Muntaqal Akhbar, ko kuma min asrari Muntaqal Akhbar min ahadisi Sayyidil Akhyar. Littafin shekhin malamin nan Muhammad Ali As-Sabuni, Ali Ash-Shawkani As-San'ani, wanda kamar da muka sani sharhi ne na Muntaqal Akhbar na Abul Barakat Ibn Taymiyyah, kakan Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah Ahmad bin Abdul Halim Ibn Taymiyyah. Kafin mu ɗan tafi hutu, muna babi na shida, babi wanda ke magana game da waton yayyafa ruwa ga fitsarin yaro wanda bai ci abinci ba, jinjiri kenan, wanda ya kira da cewa babu nadhi baulil gulami idza lam yat'am. A wannan babi mun ji hadisai da dama wanda malam ya kawo a mai ainihin matanin, kamar hadisin Ummu Qais da hadisin Sayyidina Ali radiyallahu anhu da sai hadisin Sayyidatina Aisha da hadisin Abi Samh da kuma hadisin Ummu Kurzin da hadisin Ummul Fadli Lubaba bintul Haris. Wannan hadisan guda bakwai su ne malam ya kawo, duk da cewa shi Imam Shaukani wajen sharhi na wannan hadisan ya bijiro da wasu ruwayoyi na wannan hadisi wanda shi a mai ainihin matanin bai kawo ba, kamar da al'adar shi take idan zai yi sharhin hadisi zai tattaro wasu hadisai wanda suke da alaƙa da wannan babi duka ya haɗa su sai ya yi bayani. Yana cikin manhaj na shi Imamu Shaukani. Kuma kamar da kuka sani cikin manhaj ɗin shi shine na farko zai kawo matanin wanda shine hadisai, sannan bayan matanin sai ya shiga cikin magana ta a takhrijil hadis ɗin, Da ingancin hadisan, wannan ya inganta ko bai inganta ba. Bayan wannan kuma sai ya zo ga magana ta kalmomi waɗanda suke da ɗan nauyi, sai ya faɗi ma'anoninsu daga littattafan luga ko kuma daga ma littattafan hadisin. To, mun karanta hadisai satuttukan da suka gabata, sannan mun ji abin nan magana akan waɗannan hadisai. Kusan dukkan hadisan da malam ya kawo wannan guda bakwai sun inganta kamar da muka gani. Wasu ma hadisan Imam al-Bukhari ne da Muslim da Imam Ahmad. Sai malam ya shiga cikin bayani na language. A can cikin hadisi, in ba ku manta ba, hadisin Ummu Qais, cewa yayi an Ummi Qais binti Mihsan annaha atat bibnin laha sagirin lam ya'kul ta'ama ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam فبال على ثوبه فدعا بماء فندهه عليه ولم يغسله. Wannan hadisin malam sai ya ɗauki kalmomin waɗanda yake gani suna buƙatar a ƙara musu bayani. Ya ɗauki kalma ta farko na cewa lam ya'kuli ta'ama, lam ya'kuli at-ta'ama, wanda bai ci abinci ba. Ya gaya mini me ake nufi da wannan kalma, da kuma magana ala saubihi yayi bayanin ta, fa nadahahu yayi bayanin shi, wa lam yaghsilhu yayi bayanin shi, haka baulul gulamin rabi' yayi bayanin shi. Yau inda karatunmu zai tashi shine kalmar bisabiyyin. An Ummi Qaisin annaha atatin nabiyya sallallahu alaihi wasallam bisabiyyin. To wannan shine zai muna bayani. To sai mu fara daga nan insha Allah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Malace qauluhu can da ya ce bisabiyin, ta zo da wani jinjiri. Qala al-hafiz Ibn Hajar al-Asqalani ya ambata a cikin Fathul Bari kenan. Mun gane, a cikin Fathul Bari yayi wannan magana, yake cewa yazharu li annahu ibn Ummi Qais wa yahtamilu an yakuna al-Hasan ibn Ali aw al-Hasan. Yace abin da da yake bayyana gare ni da aka ce wannan Ummu Qais ta zo da jinjirinta, abin da yake bayyana gare ni cewa ɗanta ne, duk da cewa wasu ruwayoyi sun zo da cewa Hassan ne ko Hussein, amma dai shi based on binciken shi da tunanin shi, abin da ya fahimta a nan cewa ta zo ɗanta ne ta zo da shi, ba Hassan ne da Hussein ba. Ruwayoyin da suka zo da Hassan da Hussein yana yiwa wata ruwaya ce daban ko wata waƙi'a ce daban. Shi abin da ya fahimta. Ya ce faqad rawa at-Tabarani fil Awsat. Imam at-Tabarani ya ruwaito hadisi a littafin shi al-Awsat. Mun gane ko? Sai yana da abin al-Kabir da abin al-Awsat da as-Sagir. To nan daga min hadisi Ummi Salamata, daga hadisin Ummi Salama. Wato shi Imam Tabarani ta wannan hanya ba ta Ummi Qaisi ya rawaito shi ba, daga hadisin Ummu Salama bi isnadin hasan. Isnadin wannan hadisi yana da daraja wadda ta biyu, wato hasan ne. Qalat, mi tace ita Ummu Salama? Balal Hasan aw al-Husaini, Hasan ko Husaini, jikokin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ƴaƴan Sayyidina Ali radiyallahu anhu, ƴaƴan ƴar ma'aiki Fatima, ko dai Hassan ko Husaini, ita dai ta tabbatar da ɗaya daga cikinsu ne. Nan Hassan da Husaini, kamar da muka sani, ba tawaye ba ne. Mun gane ko? Kamar da muka sha ambata, akwai kusan abin nan kusan shekara ɗaya tsakaninsu, tsakanin Hassan da Hussein. Kun gane? To don haka sai suka tashi kamar tawaye, kamar ‘yan biyu. To da aka kawo shi, fabala, sai fitsari ala batani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, akan cikin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, saboda annabi ya rungume shi. Fatarakahu, cikin rahama annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya bar Hassan ɗin nan ko Husaini hatta qada baulahu, har sai da ya gama fitsarin shi, har sai da ya gama fitsarin shi.
Bayan ya gama fitsarin shi, summa da'a bima'in, sai annabi ya ce a kawo ruwa. Fasabbahu alaihi, ya zuba ruwan nan akan fitsarin. Kun gane? Fasabbahu alaihi, ya zuba ruwan nan. Sabbahu a damiri yarjo ila alma'i, alaihi damirin alaihi yarjo ila alma'i, ila albauli. Kun gane? Saboda wani lokaci wajen mutum rashin gano lamiri wane suna yake faɗa masa, sai a samu matsala. Kamar da karatunmu da ya gabata mun ji a ɗaya daga cikin malaman Malikiya, Ibn Sha'aban, yake cewa wai can da aka ce tufafi ala thawbihi, wai ala thawbi sabi, ba tufafin annabi ba. Kun gane? Don haka yana da kyau a fahimci damiri. To mun ji wannan ruwaya ko Ummu Salama ta ce Hassan ne ko Ali, a Hassan ne ko Husain. Wali Ahmad, ruwaya Imam Ahmad shi kuma an Abi Laila, daga Abi Laila ba da Ummu Salama, na hawa irin wannan hadisi na Ummu Salama na cewa Hassan ko Husaini. Wa rawahu Tahawi, Imam Tahawi ya ruwaito shi ma nashi hadisi na hadisi a littafin shi na Sharh Ma'anil Athar, min tariqihi, daga hanyar Abi Laila ɗin nan. Qala faji'a bil Hasan. Nan an fito da shi ƙarara, aka zo ma annabi da Hasan. Walam yataraddad. A riwayat a Imam Tahawi an Abi Laila babu taraddudi, specifically an ka ambaci sunan Hassan ne. Wa kadhalik Tabarani, haka nan a wata riwaya ta Tabarani. Kun ga waccan riwayar Tabarani ta Ausat cewa ya Hassan ko Husain ko a riwayar Ummu Salama, amma a wannan riwaya ta Imam Tabarani, wadda ita ba a cikin littafin shi al-Awsat ne ba, a cikin Kabir, mun gane ko, kuma ba daga Ummu Salama ne ba, an Abi Umama, shi ma ya fito ƙararai ce Hassan ne. So sai dai kamar da muka ji mala ya fara magana ya ce wa rajjaha al-hafiz annahu ghayru. Imamu Ibn Hajar al-Asqalani shi dai ya rajjaha magana cewa a'a, ba Hassan ba ne, ba Husaini ba, dan Ummu Qais din ne dai kanta. To almuhim, ku duba irin yadda malamai suke ƙoƙari kafin ma a kai abin da yake da tasiri ƙwaran gaske akan hukunci. Yanzu ma sunan wani ne yayi fitsarin, duk da cewa wani aiki bai layan bani alaihi al'amal dai kathir, shin da Hassan ne da Husaini ne da ɗan Ummu Qais ne, duka bai canza hukunci. Amma malamai saboda tsananin wa sunnan annabi sallallahu alaihi wasallam hidima, ko sunan suna ganin ya kamata a kwankwanci. Kun gane ko jama'a ko? Allahu akbar. To mun ji wannan magana ta bisa biyin nan ko? Saboda kun ga da lafazin hadisin ba ambaci sunan yaron ba, cewa an kai bisa biyin da wani jinjiri. Jinjirin yana ya ɗauka kowane. Ƙauluhu can da ya ce fa atba'ahu, sai annabi ya bi ma wannan fitsarin da ruwa, ya ce bi iskanil musannat, da wa ta'un, ita ce musanna mai ɗigo biyu, da ya mata sukuni, min fawq, ta sama, ba ta'un bace kenan, ba fa yatba'uhu ba ne, a'a, fa atba'ahu ta'un ce, min fawq. Ai ittaba'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya bi ma wannan, ittaba'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam al-baula, annabi sallallahu alaihi wasallam ya bi ma wannan fitsarin allazi ala thawbi, wanda aka yi akan ka tufafin annabi, alma'a, ya bi shi da ruwa. Kun ga wannan shine tsarkake shi. Kun ji wannan kalma ko? Har wayo kalmomin na hadisin ba su kare ba. Qauluhu can da ya ce yuhannikuhu, qala ahlul lugha, malaman lugha sun ce, saboda ai kowane ɓangare masu shi ake koma ma. Kun ga lokacin in yana magana na ingancin hadisi ko na rashin ingancin shi, sai ya koma mami malaman hadisi. In yana magana na luga, language, sai a koma malaman luga. To nan sai ya ce malaman luga sun ambata wannan, a Kamusul Muhit yake magana. Mun qala min Okay, ahlul ilmi. Okay, a naka abin nan ko? Naku jama'a ahlul ilmi ne ko? To, ɗan kuma naka ahlul lugha, as-sahih ahlul lugha, saboda yadda manhaj ɗin malam yake. Bafa naka ma ahlul lugha ne ko ahlul ilmi? Ahlul ilmi ko? To, yadda manhaj ɗin Shaukani yake, kowane ba ma Shaukani ba, duk wani malami duk zai yi magana zai koma ma malaman nan na ilimi. Yanzu ba maganar language ta yake ba, su ya kamata a koma ma? Ahlul lugha. Kun gane, duk da cewa ko su ahlul lugha ahlul ilmi ne, amma mu koma ma ka'idar mu ta addini. A koyaushe ana ƙaddamar da makhsus alal am, ko yuraddul khas raddul am ila khas. Kun gane? Yanzu idan aka ce ana magana, kun gane, wannan ya ce yau an yi magana akan, malamai sun yi magana akan yanayi yadda zai ake zaton zai kasance a garin Abuja. Scientist. To da Allah, da wanda ya ce scientist, in aka ce scientist kun ga general name ne. Shi kuma wani ya ce malaman ilimin yanayi. Wanda ya zama more specific. In aka samu saɓani, scientist ne generally ko malaman yanayi, wanda za a ɗauka? To based on ƙa'idodin da muka karanta na addini, sai ahalul mi ya kamata? Ahalul lugha. Kun gane ko? To don haka nan qala ahalul lugha, malaman yaren larabci suka ce, bal ma gashi nan ƙasa nan wannan yaren larabci shine alqamusul muhit. Shi kuma mai qamusul muhit malami ne na larabci kamar da kuka sani, shine babban encyclopedia, ba ma ya wuce dictionary, encyclopedia ta larabci. Kun gane? Yace at-tahaniku, abin da ake ce mata haniki shine an tamda at-tamra, ka tattauna dabino, au na hawahu, ko abin da yayi kama da dabino, kila irin wannan bagaruwa ko wani abu, ka tattamna shi, summa tadluku bihi hanaka sagiri, sannan ka abin nan laƙata dasashi, kun gane ko, ka goga shi ga dasashin jinjiri. Haka ake yi idan aka haifi yaro, in za a mai tahaniki, dabino musamman in an samu ajuwa zai fi, in ba a samu ajuwa ba kowane aka yafi yayi. Sai a tattamna, idan aka tattamna shi sai mutum ya ɗauko shi ya saka shi a dasashin shi wannan yaron jinjirin, saboda ya zama wannan shine ya fara shiga a jikin jinjiri. To ya ce shi ake ce mata haniki. Kun gani ko wajen malaman luga za a koma ma wannan ko? To qauluhu da ya ce can a cikin hadisi, fayubarriku alaihim, ana zo wa annabi sallallahu alaihi wasallam bisa biyin da jinjiri ya sanya musu albarka, ay yad'u lahum, yayi musu addu'a, aw yamsaha alaihim, ko ya shafi kansu, kun gane ko, domin samun albarka. Ita albarka din me ake ni da albarka? Mala ce wa aslul barakati, asalin albarka idan aka ce albarka shine subutul khairi wa kasrati, tabbata alkhairi da yawaita alkhairi, shi ake ce mami, shi ake ce ma albarka. Allahu yubarik fik, ma'ana Allah ya dawwamar da alkhairi a kanka. Mun gane ko? Mubarakan, kun gane ko, mai albarka, ai mai yawan alkhairi. Yanzu idan aka ce a kuɗi ba su da albarka, ba su da yawa kenan, ba su da albarka, su ba za ta yawaita ba. Kun gane ko? To shi ake nufi, alkhairin su ba zai yawaita ba. To yanzu a wannan insha Allah ma'anonin kalmomin da malam ya kawo sun ƙare, yanzu sai mu shiga magana fiqhu. Malam ya ce nan maganganun malamai game da fitsarin yaro. To kafin mu shiga in takaita muku maganganun malamai game da fitsarin yaro wanda bai ci abinci ba sun kasu gida biyu. Na farko akan magana, shin fitsarin yaro wanda bai ci abinci ba yana da tsarki ko bai da tsarki?
Kun ji magana ta farko ko? Yana da tsarki ko bai da tsarki? Shin fitsarin yaro yana da tsarki wanda bai ko bai da tsarki? Sai magana ta biyu ta malamai akan fitsarin yaro wanda bai ci abinci ba. Shin wane yaro namiji ya za a tsarkake fitsarin shi? Mace ya za a tsarkake fitsarinta? To idan kuka duba waɗannan ra'ayukan guda biyu tun tashin farko, fitsarin yaro yana da tsarki ko bai da tsarki wanda ya ci abinci? Waɗanda suka ce yana da tsarki, kun ga dai tun nan an bar magana su, saboda ya za a tsarkake shi, shi san ma bata taso ba. Yanzu idan muka ɗauki wanda suka ce a'a, fitsarin yaro bai da tsarki wanda bai ci abinci ba, amma ga yadda yanayin yadda ake tsarkake shi. To sunan waɗanda suka ce ga yadda ake tsarkake shi, su kuma suna da ra'ayi uku. Suna da ra'ayi uku. Kun gane magana ko? Magana biyu, fitsarin yaro yana da tsarki, fitsarin jinjiri wanda bai ci abinci ba, shin mai tsarki ne ko wanda bai da tsarki? Wasu suka tafi akan cewa yana da tsarki. Waɗanda suka tafi cewa bai da tsarki su ne kashi na biyu ko? To su ma yadda za a tsarkake wannan abin ya suna da ra'ayuka guda uku, yanzu su ne za mu karanta. Kun gane ko jama'a ko? To amma kafin mu karanta, waɗancan da suka ce bai da yana da tsarki, ina suka samu hujjarsu? Suka ce ai still dai a cikin wannan hadisi nan da aka ce wanda bai ci abinci ba a yi mai yayyafi. Ita kuma najasa an san wanke ta ake har a gusar da ita. Yayyafin nan da za a yi shi zai nuna cewa a ana yi ne don kai ka natsu cewa wannan fa yana da tsarki, amma Allah ƙalla in ka ɗan zuba ruwa za ka ji ɗan hankalinka ya kwanta. Kun gane ko? Amma dai gaskiya wannan an rinjaye su. Ai a ce fitsarin yaro wanda bai ci abinci ba ga yadda ake tsarkake shi. Na farko, najasa da dama kamar da muka wuce can baya in ba ku manta ba, kowace shari'a ta gaya mana yadda ake me ake tsarkake ta. In mutum ya ka taka bayan gari, mun karanta hadisi, a takalmin shi gogewa yake, amma ba hana kuma ya wanke ba. Haka ne? Maniyi wanda ya bushe kankare shi ake yi, amma kuma ba hana ko mutum ya me ya wanke ba. To don haka shi ma fitsarin yaro wanda bai ci abinci ba, sauƙi ne aka yi maka, aka ce ka yayyafa mashi ruwa, amma kuma in ka wanke ɗin yayi. Don haka ba yayyafa ruwan ba shi ke nuna cewa abin nan a fitsarin bai da ni ba, ba najasa ba ne. To yanzu mu tafi. Mala ya ce wa qad istudilla bi ahadithil babi, an kafa hujja da hadisan da Mala ya kawo, hadisan nan guda bakwai da muka karanta na Ummu Qaisin da Sayyidina Ali da Sayyidatina Aisha da Ummul Fadl Lubaba da Ummu Kurzin. Mun gane ko? Duka waɗannan hadisan an kawo hujja da su ala anna baula sabiyyi, cewa fitsarin jinjiri yukhalifu baula sabiyya. Kai tsaye kafin akwai ko ina zaka iya fahimta cewa lalle fitsarin abin nan jinjiri ya bambanta da me da fitsarin a jinjira mace. Ina mun ka samu wannan hujja jama'a cikin wannan hadisan guda bakwai? Mu duba hadisan. Shine waccan ruwaya da malam ya kawo ta Abi Samhi. Mun gane ko? Hadisi na huɗu, wa an Abi Samhi khadima Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala annabi sallallahu alaihi wasallam yughsalu min bawlil jariya. Kun gan shi? Fitsarin ɗa mace jinjira wanke shi ake yi, wa yurashu min bawlil gulami, ita ce hujja. Shi kuma fitsarin ƙaramin yaro ana yi mashi yayyafi. To nan ne hujjar take. To shine nan malam ya ce za mu iya fahimtar wannan a hadisan da suka gabata fi kaifiyati isti'malil ma'i, ga yadda ake amfani da ruwa. Fitsarin ƙaramin ya jinjiri a yayyafa, a yayyafi.
Fitsarin mace a wanke. Kun ga kowace najasa yadda ne da ita shari'a tana son ta kawo maka sauƙi, don haka kowace najasa yadda shari'a ta as far as yadda za a yi maka sauƙi. Kun gane? In ka ɗauki babba, kamar da muka karanta ƙa'ida, duk najasar da shari'a ta yi shiru bata ce ga yadda ake tsarkake ta ba, me ma ya gaya mana? Ruwa na tsarkake ta. Amma abinda shari'a ta yi shiru shi kuma ba za ka tafi ka yi wani abu wanda ba shi ba, amma ruwan ko da an yi shiru a kan shi kana iya amfani da ruwa a wannan. Kun gane? To don haka nan za mu iya fahimta cewa a nan sauƙin da aka yi maka, yaro da bai ci abinci ba a yayyafa mu fitsarin shi ruwa. Wa anna mujarradan nadhi, cewa watsa ruwa kawai, yayyafa ruwa, yakfi fi tatahir bawlil gulam, ya isa game da tsarkake fitsarin yaro. Wa qad ikhtalafa an-nasu fi dhalika ala thalathati mazahib. To a nan akwai mazhabobi guda uku, ra'ayuka guda uku na malaman mazhabobi akan wa? Akan fitsarin yaro ko jinjira wanda ba su ci abinci ba. Al-awwal, mazhaba ta farko shine al-iktifa'u bin nadhi fi bawli as-sabiy lil jariya, shine fitsarin yaro namiji ya isa kawai a yayyafi, amma banda ya mace. Wannan ra'ayin wa huwa qawlu Ali alaihi salam, wannan shine magana Sayyidina Ali, Allah shaida da shi, wa Ata da Ata da Ibn Abi Rabah, wal Hasan, Hasan al-Basri yake nufi nan, wa Zuhri da Imam az-Zuhri, wa Ahmad da Imam Ahmad, wa Ishaq bin Rahawayhi, kun gane ko, malamin Imam al-Bukhari, wa Ibn Wahab wa ghayruhum, dukkan su shine ra'ayinsu. Sannan warwaye an Malik, Imam Malik shi ma an rawaito wannan ra'ayin gare shi. Sai dai wa qala ashabuhu, ɗaliban Imam Malik suka ce hiya riwayatun shadda, wannan riwaya ce wadda ba shahararra ba, ba wadda ita ce ainihin mazhaba Imam Malik ba. Amma dai akwai ƙaul na Imam Malik na wannan na cewa a idan yaro jinjiri ne za a yi yayyafi, in mace ce wankewa za a yi. Kun ji ra'ayi na farko? Wasani, ra'ayi na biyu, yakfi annabaha fihima, dukkan su da hitsarin wadda bata ci abinci ba, mace da namiji, duka a yayyafi. Yace wa huwa mazhabul Auza'i, wannan ita ce mazhabar Imam al-Auza'i. Imam al-Auza'i, kamar da kuka sani, ɗaya daga cikin a'imma ne, yana da mazhaba wadda mazhabar shi ta riga ta abin nan har ta ƙare. Yanzu sai dai ka ji wasu ra'ayukan shi a cikin littattafai. Mazhabar shi tana existing har lokacin Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Kun gane? A lokacin da ya zama waɗanda suke akan mazhabar Imam al-Auza'i ya zama ba su abin nan ɗaliban, haka dai Allah ya kaddara. Kun ga Imam al-Auza'i, Imam Sauri, Sufyan Sauri, Imam Lais, kun gane, duka suna da mazhabobi, amma duk mazhabobin su sun zama mundathira on one way or the other, ko dai ba su samu ɗaliban da suka yi musu hidima ba kamar da waɗannan malaman guda huɗu masu mazhaba a abin nan Hanafiya da Shafi'iyya da Malikiya, mun gane ko, da Hambaliya, suka samu ɗaliban da suka ɗaukaka mazhabarsu suka yi rubuce-rubuce a kai, ko dai ba su samu wannan ba kamar da Imamu Shafi'i ya ambata game da mazhabar abin nan Imamu Lais ibn Sa'ad, ko kuma ya zama a wani abu na siyasa, gwamnatin wannan sai ta yi tabannin mazhaba, wata mazhaba sai ya zama ba ta samu gwamnatin da ta ɗaukaka ta ba. Yanzu mu ɗauka mazhaba Hanabila jama'a, mazhabar Imam Ahmad, duk da cewa ta fi duk waɗannan sauran mazhabobin kusa ga hadisai, don malamai ma na kiranta mazhabu ahlul hadis. Kun gane?
Amma mazhabar Imam Ahmad ba ta da yawa, ba ta da mabiya masu binta a duniya. Ɗan wurare ne ‘yan kaɗan. Kun san mazhabar Ahnaf, Hanafiya, wadda ta fi nisa ma da abin nan, sun yi amfani da kiyasi. A duniya, kamar da malamai suka ce, geographically wajen 40% ake bin mazhaba Hanafiya. Ahnaf, yanzu in ka ɗauka kusan ƙasashen Turai da ƙasashen Asia da wasu ƙasashe na abin nan na Afirka ta Gabas, duka suna bin mazhabar Hanafiya. To amma ita mazhabar Imamu Ahmad yanzu da ta samu, alhamdulillah, ta samu daula, Daulatu Su'ud, sai ya zama mazhabar ta fito, sai ka yi zaton kamar duniya ta fi kowace fice, ko ba haka ba? Yanzu littattafan da ake bugawa akan mazhabar abin nan Hanabila da sharhohinsu, saboda sun samu daula wadda ta yi tabannin wannan ilimi, ta yi tabannin wannan mazhaba, sai zan mazhabar ta yi fice. A can da tana baya-baya, amma yanzu ta zama ita ce gaba-gaba. Wannan saboda wata hikima ta Ubangiji. Kun gane ko jama'a ko? A lokacin da mazhaba Hanafiya su kuma a wancan lokaci, saboda wata hikima ta Ubangiji, a wancan lokaci mutane suna shigowa addini, mafi yawa ba su san darajar hadisi ba ko ƙur'ani. Fahimtar da su da ƙiyasi da ilimi na hankali ya fi kusa ga saƙafar da suke da ita. Kun gane ko? Sai yasa Allah ya sa a lokacin mazhaba Hanafiya ta fi ƙarfi, ta yi more or less ta fi sauƙin karɓuwa wajen waɗanda ba su san darajar hadisi ba. Kun gane ko? Haka haka. To yanzu a wannan duniya tamu kowa ya san darajar Qur'ani, ya san darajar hadisi. Cikin hikima ta Allah sai Allah ya ba wannan mazhaba ta Hanabila daula wadda za ta ɗauke ta ta wai mata hidima, duk wanda ya rubutu a buga littafin shi ba tare da wahala ba. Kun gane? To a taƙaice Imam al-Auza'i babba ne daga cikin malamai na mazhaba wanda yana ma gaba da su Imamu Malik, mun gane ko, da Imamu Nakha'i da Dawud da Ibn Wahab, wanda shi aka rawaito wancan magana da gare shi, dukkan su ra'ayinsu ne. To sorry, mazhabar shi ra'ayi na biyu muka ji mazhabar Auza'i, haka an rawaito wannan daga Malik da Imamu Shafi'i. Kun gane ko? Duk da cewa shi ma ƙauli ne na Imamu Malik. Yanzu mun ji ƙauli nawa na Imamu Malik? Ƙauli na farko, fitsarin yaro za a yi mashi yayyafi, fitsarin yarinya ƙarama za a yi mata mi? Za a wanke. Ƙauli na biyu shine ra'ayi na biyu shine dukkan fitsarin yayyafi za a yi musu. To wasalisu, ƙauli na uku, huma sawa'un fi wujubil ghasli, da fitsarin jinjira da fitsarin jinjiri dukkan su ɗaya ne, ba bambanci, wanke su za a yi ba wani yayyafi. Wa huwa mazhabul atra, wannan shine mazhabat a Ahlul Baiti kamar da suke cewa Zaidiyya, wadda da Imamu Shaukani yana akan ta kafin ya zama mujtahidi, ya zama baya takalidi ga wannan mazhaba. Wal Hanafiya, da mazhabar Hanafiya, wasa'irul kufiyin, da sauran mutanen Kufa wanda mafi yawan su mazhabar Hanafiya suke bi, wal Malikiya, da Malikiya. Wannan ra'ayin na uku shine tsayayyen ra'ayi akan Malikiya. Ku yi mamaki ko duk wannan ƙaunulukan guda uku Malikiya ta faɗi wannan, amma abinda yake wajen mashhuri, sananne, shahararre wajen Malikiya shine da fitsarin ƙaramar yarinya da na yaro, matuƙar ba su ci abinci ba, duka wanke su za a yi. Wala Allah ba su ga wannan hadisan ba. Don haka jama'a, mazhaba nawa muka samu? Uku ko? Mazhaba ta farko shine bambanta tsakanin fitsarin jinjiri da jinjira. Kun gane? Mazhaba ta biyu shine ba a bambantawa, duk yayyafi ya isa. Mazhaba ta uku har waye ba a bambantawa, wankewa za a yi. Kun gane? To amma dai kafin mu zo wajen wannan bayani, ya gaya muna hadisan wannan babi na da mala ya kawo, ra'ayin da suke ƙarfafa suwa shine ra'ayi na me?
Na farko. Ra'ayina wannan da kuke gani yaka kawo wannan abubuwan duka saboda yayi muna tarbiyya akan fiqhul muqaran, abinda ake cewa fiqhul muqaran, ka san ra'ayin kowa, sannan malaman nan ka san dalilin da yasa suka ɗauki wani ra'ayi. Kun gane? To nan yanzu zai gaya mana, zai wajjahan mana wannan maganganun. Yace wa ahadisul babi taruddul madhhab ath-thani was salis. A maganar gaskiya, hadisan nan guda bakwai da aka kawo ƙarƙashin wannan babi dukkansu suna raddin magana ta biyu da magana ta uku. Wace ce magana ta biyu? Magana ta biyu ta cewa duka yayyafi za a yi, ta uku duka wankewa za a yi. Yace to wannan hadisan suna, amma saboda amana ta ilimi zai ya kawo maka wannan kasani. To wa qad istadalla fil bahri, a bahar zakhar kenan, akan fi mazhabi ahli al-amsar. Wannan littafi ne na Zaidiya. Kafin mu tafi, akwai inda can magana inda ya magana ya ce qawlu Ali alaihi salam, magana Ali alaihi salam. Imam Shaukani na cikin abin nan mulahaza da malamai suka yi mashi, idan ya zo wajen Sayyidina Ali yana ce mai alaihi salam, while sauran sahabbai a Shekhan Abubakar da Umar da Usman ya bar su haka nan. To ko dai na farko ya zama har yanzu sauran wannan ra'ayin na Zaidiya ne, dan shi in mutum ya saba da abu, fitar da shi 100% yana da wahala. Kun gane ko jama'a? Ko wani abu daban. To dan shi ne Bakar Abu Zaid, wani ɗaya daga cikin manya-manyan malamai, ya rasu, Allah ji kanshi da rahama. A Bakar Abu Zaid bai daɗe da rasuwa ba, irin hakan lokaci guda suka yi da su Sheikh Usaimin. Kun gane ko? Bal ma ɗalibin shi ne, duk da cewa Sheikh Usaimin ya ɗauki wasu littafan shi kamar Hilyatu Talibul Ilmi, ya yi sharhinta. Kun gane ko? Kuma shi Bakar Abu Zaid, cikin abin da Allah ya bashi, littafan shi aka ce idan ya ɗauki littafi ya rubutu, sai ka ɗauka cikin salaf ne, ba ka ɗauka irin yadda yake rubutu saboda sabawa da littafan salaf. Sai ya zan littafan shi, irin language ɗin shi, in baka san littafin Abubakar Abu Zaid ne, sai ka ɗauka irin littafan magabata ne saboda sabo. To yana da wani littafi da ya yi, Mu'jamul Manahil Lafziya, ya kawo wasu kalmomi da mutane bai kamata su kama faɗin su ba, sun saba a hannun a bakunan mutane, amma kuskure ne. Kun gane? Da yawa kalmomi za ka yi ta jin su. To nan Bakar Abu Zaid ya yi magana yake cewa qultu wa qad galaba hadha fi ibarati kathirin min an-nusakh lil kutubi an yafrida Ali radiyallahu anhu bi an yuqala alaihi salam. Yace da yawa marubuta sun riga sun saba da sun ce Sayyidina Ali, sai su ce mai alaihi salam min duni sa'ir sahaba, ba su, amma sauran sahabbai ba su samu su haka. Au karama Allah wajahu, ko a ce Ali karama Allah wajahu. Yace kun za ana cewa haka ko Ali, ko kuma kawai Ali a keɓance shi da amirul mu'minin. Duk waɗannan kalmomin, wanda kalmomin haƙiƙa ne gaskiya, ba su rasa asali daga 'yan Shi'a. Yace to da yawa kai kamar irin Shaukani kenan. Yace hadha wa in kana ma'anahu sahihan. Yace duk da cewa haka karama Allah wajahu ko kuma alaihi salam ba kuskure ba ne, amma ina kuskure yake? Lakin yanbagi an yusawwa baina sahabati fi zalika, a daidaita kamar da zaka ce masa Sayyidina Ali, shi ma sayyidina Abubakar ya ce Abubakar in ɗabi'a kace, shi ma ka ce mai karama Allah wajahu ko me ko alaihi salam. Fa inna hadha min babu ta'zim wa takrim, saboda wannan ai girmamawa ne. Fa shaykhani, sayyidina Abubakar da Umar, wa amirul mu'minin Usman, da sayyidina Usman, aula bi zalika minni. In ana magana cincinta, ai sun fi sayyidina Aliyu cincinta a ce musu karamallahu wajahu ko a ce musu alaihi salam, saboda suna gaban shi ga daraja. To misa su ba a ce musu, sai a keɓance sayyidina Ali radiyallahu anhum ajma'in. Bakar Abu Zaid ya ce Allah ya ji kansu dukkan su. Don haka a taƙaice wannan kuskure ne a keɓance wani daga cikin sahabbai da wata kalma.
Ba a hana laƙabi ba, amma kalma ta girmamawa, to wannan kuskure ne. Alaihi salam, kamar da muka sani, mustalah ne wanda ake ba annabawa da manzanni. Kamar da ka san mustalah na sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ana keɓance shi ga annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma babu laifi ka ce Musa ka ce sallallahu alaihi wasallam, ko Isa sallallahu alaihi wasallam. Amma dai sanannen abu, abin da ya gudana ga al'ada ta malamai shine keɓance annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da sallallahu alaihi wasallam. A sauran annabawa alaihi salam, sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam a ce musu radiyallahu anhu. Magabata waɗanda na ƙwarai, waɗanda suka gabata, su kuma idan aka ambace sai a ce musu rahimahullah. Mutum ɗan zamaninka wanda kana magana bai mutu ba, yana nan da ran shi, sai ka ce hafizahullah. Dan yanzu idan ka kira wani mai rayuwa ka ce mai rahimahullah, addu'a ce mai kyau, Allah ya ji kanshi da rahama, amma za a ji abin bai tashi daidai ba. To kamar da ka san mai rayuwa wanda bai mutu ba ka ce mai rahimahullah, za a ji ta bambara kwai. Haka nan shi ma wanda ba a san a ce mai alaihi salamu ba, a ce mai alaihi salamu, ita ma za a ji ta ne bambara kwai. Kila kun gane ko? To don haka dai bai kamata a keɓance Sayyidina Ali da alaihi salam kawai ba. To mu ci gaba, za mu ƙara ci gaba. Eh, lokaci yayi ko? Ta zo kan mu gama wannan babin ma babu matsala. Za mu yi tsaya nan, eh, kamar ko mu ƙara karatu. To shikenan. Wa qad istadalla fil bahri, malam ya kawo a cikin Bahar Zakhar wannan na Zaidiya, saboda kun san cikin littafan da yake kawo hujja da su, babban littafin da yake koma mu shine Fathul Bari, shi mai Nailul Awtar. To sannan da sauran littafai na hadisi irin Sunanul Kubra na Imam al-Baihaqi da sunan dukkan wayannan sunan, Sunan Abi Dawud, Sunan Tirmidhi, Jami' Tirmidhi, kun gane ko, An-Nisa'i da Ibn Majah da sauran da Sunan Daraqutni, duka yana koma musu. Amma dai main reference din shi shine Fathul Bari, sai kuma wannan Fatahu abin nan Bahar Zakhar. Yace ya kawo hujja li ahli al-madhhab al-thalis, mazhaba ta uku. Mazhaba ta uku me suka ce jama'a? Shine cewa da fitsarin yarinya jinjira da na yaro jinjiri, matuƙar dai ba su ci abinci ba, still dai wanke su ake. Bi hadisi Ammar, ga hadisin Ammar al-mashhur wanda yake shahararre. Kun gane ko? Nan yana ɗauka mashhur istilahan wajen malaman hadisi, amma ba shi yake nufi ba. A'a, mashhur wanda aka sani kawai normally, ba wajen malaman hadisi ba, dan wajen malaman hadisi ba mashhur ne ba. Wa fihi, a cikin wannan hadisi aka ce inna ma tughsalu saubaka min al-bawl, yadda al'amari yake, za ka wanke kayanka matuƙar fitsari ya taɓi kayanka. Jama'a, za ka wanke kayanka idan fitsari ya taɓi kayanka, ba general magana ce ba? Da fitsarin yaro wanda ya ci abinci da yaron da bai ci abinci ba, da na baban shi da na kakan shi, duk da ba fitsari ba ne. Kun ga wannan magana am ce ko? Shine ya ce ila har zuwa ƙarshen hadisi. Wanda wannan hadisi mala ce wa huwa ma ittifaqil huffaz ala da'afihi, duk da cewa al-huffaz, malaman hadisi, hafiz hafiz ba ɗaya ba ba biyu ba, dukkan su sun yi ittifaqi akan cewa wannan hadisi da'ifi ne, la yu'aridu a hadisin bab, bai da ƙarfin da zai iya kokowa da me hadisan nan guda bakwai da suka wuce. Don haka san kusa ma ba ma ingantacce ba ne, balle a ce a haɗa shi har a yi muƙarar shi da saura, ko ba haka ba? Kamar da Imam Baihaqi ya kawo a Sunanul Kubra, yake cewa wannan hadisi batil ne, ɓatacce ne, kusan ma maudu'i ne. Kun gane ko jama'a ko? Yace li'annaha khassa wa huwa am, saboda hadisan da aka kawo a wannan babi keɓantattu ne, shi kuma wannan hadis ne general ne. Yadda ko ƙa'ida take, Wa bina'ul am alal khas wajib. Wajen malaman usul shine duk aka yi magana general, in ga magana wadda take gaba ɗai, sai ka maida ita me, sai wadda take specific sai ta me, sai ta keɓance ta. Haka ne ko ba haka ba jama'a? Kamar da muka ba da misali ɗazu ko? Na'am. Walakin jama'atu min ahli usul, wasu daga cikin malaman usulul fiqh sun tahi, minhum mualliful bahar, daga cikin su akwai wannan malamin na mai Bahar Zakhar, ya ce la yabnuna al-am ala al-khas. A'a, ba haka za yi ba, ba a taɓa yin haka. Wai ba za a riƙa mai da magana general ba a yi mata hukunci da abin da ya keɓance, walakin illa ma'al muqarana. A'a, za a kawo maganganun guda biyu a ga wacce tafi ƙarfi gehen inganci na hadisi, wanda ya fi ƙarfi shine muqarana. Kun gane? Au ta'akhkhur khas, ko kuma a iya gano shin khas ne ya zo farko ko am ne ya zo farko. Kun gane ko? Nan ba wai don am yana am ba, ba don khas yana khas ba, don me? A'a, dan wani ne ya zo ƙarshe. In ba ku manta ba, a usulul fiqh idan wannan magana ta zo da ƙa'ida ta zo ta farko, wata ta zo bayanta, idan aka samu ta'arudi ana ɗauka wadda ta zama ta ƙarshe, don ita ce me? Ita ta yi abrogating ɗinta, ita ta shafe waccan, shi ake ce ma nasakh, ko ba haka ba? Ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw misliha. To don haka su waɗannan cikin malaman fiqihu su ba su yadda da ƙa'idar idan am ya zo ba khas ya zo za a wa am hukunci akan abin da khas ya ce. A'a, su ƙa'idar su shine za a duba wani ne ya zo farko, wani ne ya zo ƙarshe, na ƙarshe sai a ɗauka. Kun gane? Ba wai dai na am ko khas ba. Kun gane wannan magana nasu? Amma dai suka ce nan wa amma ma al-iltibasi, amma inda magana ta cuɗanye aka rasa gano wani ne am ne, wani ne ya zo farko, wani ne ya zo ƙarshe, ka misli ma na hannu bisa sadadihi, kamar irin wannan ƙadiyyar tamu tashin hadisin Ammar ibn Yasir ya zo farko ko hadisan nan guda bakwai su suka zo farko. Faqad haka ba'du a'immatul usuli, wasu daga cikin waɗannan malaman usul ɗin wanda 'yan kaɗan ne sun hikayanta annahu yubna al-am ala al-khas ittifaqan. Suka wannan malaman suka ce ana, sorry, ba wai waɗanda suka tafi akan babu zakhar ba, a'a, majority na malaman usul sun ka ce za a gina am akan khas sai a mashi hukunci, sai a ɗauki khas kenan. Kun gane jama'a ko? Amma fa jama'a, wannan ka'ida kar ku ɗauki cewa ai ya za su ce haka, akwai inda take amfani fa. Yanzu hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisi ya zo akan cewa idan mutum ya shiga masallaci kada ya zauna sai ya yi raka'a biyu. Kun ji wannan? Ga hadisan da suka zo su kuma suka hana sallah a wasu lokuta bayan sallah asuba har sai rana ta fito, da lokacin da rana take fitowa take hudowa, ko da lokacin da rana ta kai tsakiya, da lokacin da rana take faɗuwa. Ba su ne lokacin hani ba? To yanzu ka zo rana tana gab da faɗuwa, an yi hani akan wannan, ko rana lokacin da take fitowa ina bata yi kai kadar rumhin ba, za ka shigo masallaci. To jama'a, idan muka duba wannan hadisai, wani ne am? Annabi ya ce idan ɗayan ku zai shiga masallaci, ya shiga masallaci kafin ya zauna ya riƙa a biyu. Idan kuka duba wannan magana a ta wannan haisiya, babba general ce. In ya shiga masallaci, Annabi bai ce lokacin azahar ba, bai ce lokacin la'asar ba, in ya shiga masallaci kowane lokaci. Kun gane ko? Al'umumu yutraku ala umumihi, ko al-mutlaq yutlaq ala itlaqihi hatta ya'ti dalilin ne qaidi. To yanzu kowane, kun ga general ce ko? To yanzu shi kuma ga hadisan da suka zo an hana sallah a kowane lokaci kaza da kaza. Su ma idan kuka duba a ta wannan ɓangare, am ne ko ba am ba? Idan mutum, kada mutum ya yi sallah lokacin da rana ke kutsowa. Kun ga lokacin da rana ke kutsowa, shin sawa'an shiga masallaci ya yi Lokacin hani ne ko ba lokacin? Kun gane? To yanzu a nan za a yi ta kai kawo, ba cinya ba kafar dama. Wasu su ce wannan ne am, wannan shi ke khassace shi, wasu ce wannan ne khas, wannan, kun gane? To a nan ba za a usulance a wajen malaman fiqh ba mu samun hujja nan. Yanzu muna iya ɗauko waɗannan ƙa'ida ta waɗannan malaman usul ɗin wanda ba su ne suke da yawa ba, sai mu duba wanda ne ya zo based on wai ƙa'ida sana'a usuliya, mu gano wani ne ya zo farko, wani ne ya zo ƙarshe, duk da cewa ba ta haka malamai suka walwala wannan matsala ba. Kun gane ko jama'a ko? To don haka abin da nake son mu gano, ko da ra'ayin malamai bai da ƙarfi, wata rana zai taimaka maka wajen walwala wata matsala. Kun gane ko jama'a? Kaka ce ka da Allah wannan magana ba ma ta ji bace, to ka riƙe ta, akwai inda za ta yi maka amfani. A ba mun sha bayani akan ra'ayin Imamu Abu Hanifa ba? Za a gani kamar da abin nan ba wani ra'ayi ne wanda ya kamata amma kula da shi ba. Idan mutum ɗan shege yanzu in ta kai ƙiƙiƙaƙa, gashi an san biological baban shi, ya ce in ya yarda, baban ya yarda, zai kan adopt him, zai adopt ɗin shi. Wanda duk wannan mazhabobin kun ga wannan shine ra'ayi mafi na ƙasa. To akwai lokacin da kana buƙatar wannan ra'ayi, kamar irin su malam yanzu. Ina ga a kotu malam wani lokaci in ta kai ƙiƙiƙaƙa, kila ku aro wannan mazhabar, duk da cewa kamar an taƙaita ku ga Malikiya kawai ko, amma akwai inda lalle kana buƙatar shi a matsayinka na alƙali. A ina ne? Yanzu an ce ɗan shege kada a ba shi gado, kuma yanzu an tabbatar da lalle kan ɗan shi ne, dan ga kamannu ga komi, shi ma uban ya yarda ɗan shi ne, amma ba in legitimate way aka same shi ba. To amma ɗan shege na shi ne babba, kuma duk dukiyar uban shi tana hannun shi, da wadda take America, da wadda take Ingila, da wadda take abin nan. Shin ku yanzu ɗan uwan shi ku ce ɗan shege ne bai da gado, ya tafi ya ƙwace dukiyar nan gaba ɗaya, ya ma ɓatar da ita, ya ma juyar da ita, mai da ita tashi, ita ta fi mu sauƙi, ko ku yadda ku ɗauko mazhabar Imamu Abu Hanifa ku ce eh, zo mun ji ɗan uwan mu kake, a raba gado da kai? Wanda fi sauƙi jama'a? Amma wannan ra'ayin ma shi ne ra'ayi yasashe shaz, ba ra'ayi na jumhur ba. Kun gani? To don haka kada ka ji wani ra'ayi wata rana ka yi Allah wadai da shi, akwai inda zai maka amfani. Kun gane ko jama'a ko? To nan a taƙaice, wasa ba sahibul bahr anna al-wajib at-tarjih ma al-iltibas, shine cewa wai a rajjaha magana ta hanyoyin rajjaha magana. Kun sani wani lokaci za a duba wace tafi inganci min haisa siha na hadisi da kuma sauran hanyoyi da ake rajjaha magana. Wala shakka, malaci babu shakka, mallahu adna ilmamin bi ilmi hadis, wanda koda kaɗan yake da ilimin hadisi zai iya fahimta anna ahadith albab, wannan hadisai waɗanda aka kawo guda bakwai a wannan babi, arjahu, sun fi rinjaya, wa asahu, sun yi inganci, min hadisi amma, daga hadisin amma ga wanda ya ce idan aka yi fitsari kawai a wanke tufafi. Kun gane? Wa tarjihu li hadisi Ammar bid zuhur ghayr zahir. Maganar da mai Bahar Zakhar yayi, ya rajjaha hadisin Ammar akan sauran wannan hadisai, ce wannan babu zahiri gare shi. Kun gane ko? Na'am. Wa qad jazama sahibul bahar, har wa yau shi wannan mai bahar din, Bahar Zahar, ya tabbatar da magana fil mi'yar, a wani littafi da aka ce Mi'yar al-uqul fi usul fi ilm al-usul, na usul fiqh ne, wa sharhu, da sharhin da aka wannan littafi, bi anna al-wajiba, abin da yake wajibi, ma'al iltibasi al-ittirahu fa takhalafa kalamu, cewa wai idan aka samu magana biyu sun cuɗanye, an kasa rajjaha wata, to gaba ɗaya sai a yadda su. To a wannan sana'a ta usul kenan, da wannan hadisan guda bakwai da muke da su na cewa idan yaro ya yi fitsari bai ci abinci ba a yayyafa mashi ruwa, mace idan ta yi abin nan a yayyafa mata, a wanke. Kun ga wannan guda bakwai ko? Da hadisin Ammar shi kuma a ɓangare guda na cewa wankewa ake yi gaba ɗaya. To a wannan sana'a tashi ta usul an samu collation, an samu kabra da kai. Don haka Sai a aje su gaba ɗaya ka a yi aiki da su. Sai a je in kana da hujja wata wadda ba ta wannan ba, sai ka samu ta. Wannan muna da wannan ƙa'ida a usulul fiqh, shine me? Idza ta'aradata tasaqatata. Wasu hujjoji biyu suka yi ci karo da juna, aka kasa rinjayar da wasu, to dukkansu sun faɗi. Kai tunan sun faɗi, sai a je a samo wani hujja. Kun gane ko? Dama ana yin tarjihi idza amkana. Kun gane ko? Al-imal aula min al-ihmal. At-tarjihu aw abin nan ba shi ba, ba ni ka'idan malam. Aula min at-tarjihi. Kun gane ko? Ya ƙa'ida take? Aljamu aula min at-tarjih. To munan abin da za mu ce, duk da mai Bahar Zahar ya tafi akan cewa waɗannan hujjojin sun ci karo da juna, ba mai yadda da wannan ba. Na farko, tarjihi yana abin nan, matakin farko na tarjihi shine mu duba ingancin hadisi. A matakin farko hadisin amma in an zubar da shi saboda bai ma inganta ba. To don me za a ce za su yi faɗa, za su sun ci karo? Don haka maganan ma a ce sun yi collation ba gaskiya ba ne. Kun gane? Inda za a ce sun yi collation da juna, wannan hadisan mun ji dukkan su ingantattu ne, kuma sai mu samu hadisin amma shi ma ne ingantacce ne. Yanzu tun da duk sun inganta, sai mu je magana ta biyu ta tarjihi. Shin wannan hadisi na Ammar general ne, shi kuma hadisan nan guda bakwai na babi su kuma me game da wannan matsalar suke magana kawai. To nan kun ga ko na kun ji hanya ta biyu nan ma an kada hadisin Ammar, haka ne? To don haka in any hanya hadisin Ammar baya iya muƙawama da waɗannan hadisan guda bakwai da suka zo wannan babi. Don haka kai ka abin da yake son ya ce maka, ra'ayin nan na uku na cewa fitsarin yaro ƙarami da fitsarin mace jinjira waɗanda ba su ci abinci ba duka wankewa za a yi, ba hujja ba ce, babu wata hujja. Muna tare? To waje zama sahibul manar, mai littafin almanar, ya ce bi annal amu mutaqaddim wal khas mutaakhir. Yake cewa maganar wannan ta hadisan nan, ta hadisan Ammar shine ya fara, annabi ya fara faɗi, shi kuma waɗannan hadisan guda bakwai su ne suka zo daga baya. Kun gane ko? Malam ya ce walam yazkur lidhalika dalilan yashbi, duk da cewa bai faɗi wani dalili da za a iya yadda da haka ba. Ku duba, duk da ra'ayin shi ɗaya ne da ra'ayin Imamu Shaukani, amma Imamu Shaukani bai yadda a yi ta dukunce. Nan malamai suke da adalci. Shi wannan mai manar, sahibul manar, ra'ayin Imamu Shaukani yake a kai, amma hanyar da ya biyo ba ita ce hanyar da Imamu Shaukani yake gani ya kamata a tabbatar da wannan magana ba. Don shi mai sahibul manar abin da yake son ya ce, hadisin Ammar ya inganta, sai dai shi ne ya fara zuwa farko. Hadisan nan guda bakwai da Imamu Muntakal Akhbar ya kawo su ne suka zo ƙarshe. Don haka abin da za mu yi shine mu ɗauki hadisin mai guda bakwai mai amfani da su. To ra'ayinsu guda da natijar da aka samu da shi da Imamu Shaukani duka ɗaya ne, sai dai hanyar da ya biya kai daga natija, shi Imamu Shaukani bai yadda da wannan. Wannan shine adalci. Zaka ga malamai saboda tsananin adalci akan ilimi, ko ka hau ra'ayin mutum, in ta hanyar kuskure ka bi ka kai ga wani ra'ayi wanda suke abin bai yadda maka, zai maka raddi, ce ya yarda da wannan, amma hanyar da ka bi ba haka ake ba. Yanzu misali, lokacin da mutum zai zo ya yi wani abu, liman ko ladan, okay, ya zo ya yi mashi magana. Shi ladan ya san liman ya hana ila a nemi taimako a masallaci. Shi ladan wani na tashi sai ya tsawace shi, ila ma har ya zage shi, a taƙaice dai ya hana shi. Duk da cewa shi ne ra'ayin liman a hana mutum ya zo ya kama bara a masallaci, amma ra'ayin liman ba shi ne a hana shi ta hanyar cin mutunci ba. To kaga shi liman nan bai ce a to a wala tunda dai ya hana shi shikenan, dama dai makasudi yake, a'a wani lalle mun yi hani da, amma dai wannan matakin da ka ɗauka bai dace ba. To shi ne Imam Shaukani yake faɗi ga mal Hanafiya wal Malikiyya, malaman Hanafiya da Malikiyya, fastadallu, su suka kawo hujja, shine ra'ayi na uku, lima zahaba ilaihi bil qiyas. Su qiyasi suka hau, su ba su mace hadisi ba. Dama ni zaka amfani da shi? Qur'ani. In baka samu Qur'ani ba, hadisi. In babu hadisi, sai mu qiyas. Don haka yana yau su ga wannan hadisan ba, don haka sai suka je ga qiyasi. Shine qiyasi, fitsari najasa ne, fitsarin nan na namiji ko na mace, na ƙaramin yaro ko na babba, wanda ya ci abinci ko wanda bai ci abinci ba. Don haka ƙiyasi, sun yi ƙiyasin fitsarin yaro wanda bai ci abinci ba da sauran dukkan fitsari. Don haka sauran fitsari ni ake mashi? Wanke shi ake yi. Don haka ko na yaro ma shi ma wanke shi ake. To yanzu ƙiyasin Malikiya da Hanafiya daidai yake, amma result, natijar da suka kai gare shi ita ce kuskure. Hanyar da suka bi, yes, ba mu ga hadisi ba, yayi. Tunda ba ku ga hadisi ba, kun yi kiyasi, kiyasin ku kuma ya hau daidai ka'idar kiyasi. Sai dai mu yanzu tunda mun samu hadisai, muna da ka'ida wadda ta ce me? La qiyasa ma'an nassi. Don haka ba za mu ɗauki ra'ayinku ba. Kun gane? Duk da cewa kiyasin ku daidai yake, ba ku ga hadisi ba, mun yadda ba ku gani ba, kun kai kiyasi, shine source na Islamic shari'a na uku, yayi daidai. Amma mu mun ga hadisi, don haka mu ba za mu bi ka'ida ko, saboda la qiyasa ma'an nasi, babu qiyasi in ga nasi. Fa qalu al muradu bi qawlihi wa lam yaghsilhu, abin da ake nihi da bai wanke shi ba, ai gaslan mubalagan fihi. Suka ce can da aka ce annabi bai wanke shi, wai bai wanke shi wanki wanda kai makwara ba, a wanke a matse, a'a, kawai zuba ruwa yi. Shi suka ɗauka wai hadisin da aka ce, kun ga sun gan shi ma tawili suka yi. Wa huwa khilafu zahir, wannan ya saba ma zahiri na hadisi da anka ce annabi da yaro ya mashi fitsari ya yayyafa mashi ruwa bai wanke shi ba. Abin da yake zahiri, bai wanke shi bai wanke shi ba, wanki da ka sani. Wa yab'uduhu ma warada fil ahadisi, wa yab'uduhu ma warada fil hadisi min at-tafriqati bayna bawl al-gulam wal jariya, fa innahum la yufarriquna bainahuma. Malikiyya da Hanafiya ba su bambanta tsakanin fitsarin yaro da fitsarin mace, haƙiƙanin mazhabin Malikiya, duk da cewa akwai aqwal cikin su. Wal hasil, magana gaskiya, abin da natija, general overall, annahu lam yu'arid ahadith al-bab shay'un yujibu al-ishtighal bihi. Waɗannan hadisan da suka zo guda bakwai, duk wasu maganganu da wasu za su kawo, ba wata hujja, ba wata magana wadda take da ƙarfi wadda za ta iya jayayya da waɗannan hadisan guda bakwai. Don haka meye hadisai guda bakwai suka gaya muna? Cewa idan yaro jinjiri wanda bai ci abinci ba ya yi fitsari, fitsarin shi a yayyafa mashi ruwa. Yarinya ta ci abinci ko bata taɓa cin abinci ba, idan ta yi fitsari ga wuri, shi wanke shi ake yi, ba yayyafa mashi ruwa ba. Wannan hadisan sun bambanta mana tsakanin fitsarin jinjiri wanda bai ci abinci ba da jinjira wanda bata ci abinci ba. Shine khulasa, shine natijar da muka fita da ita. Duk wasu maganganu da zaka ji ba su da ƙarfin da za su iya kokowa da wannan ra'ayin. Kun gane? Mun gane ko? Fatar abin da muka faɗa daidai, Allah ba mu lada shi, kuskure Allah ya shafe cikin zukata ya gafarta muna. Hakuri mun dan ci lokaci yau. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Walan da haka dai ko ƙarin ba.